To sahabbai sun kasance suna son kasancewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da mu ɗauki Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar ya zo wajensa ya nemi izini, ya ba shi izini shi ma ya hijira ya tafi Madina. Sahabbai lokacin nan muhajirun suna tafiya Madina. Sai ya zo ya nemi izini shi ma a ba shi izini ya hijira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, dakata, la'alla Allah zai kawo wani al'amari. Bayan nan da izini ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kan hijira, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gaya ma Sayyidina Abubakar. Da ya gaya ma Sayyidina Abubakar wannan cewa Allah ya min izini kan na hijira, sai ya ce, as-suhbata ya Rasulullah, ya ce in zamanto sahibinka ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am. Dan daɗi Abubakar ya kuka. Aisha ta ce, ban taɓa sanin cewa ana kuka saboda murna ba sai da naga kukan Sayyidina Abubakar, dan murnar da yayi cewa zai kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajen fitan nan da suka fita, ya kasa tsayawa waje ɗaya, sai ya tsaya a bayansa, a yi tafiya kaɗan sai ya zo gabansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ka kasa tsayawa a waje ɗaya, ka zo ta baya, ka zo ta gaba? Ya ce, ya Rasulallah, ina tsayawa a bayanka saboda kada na ina tunanin za a biyo ta bayan mu don in kare ka. Sai kuma in tuna cewar kar an sanya 'yan dako a gaba su same mu, sai in wuce gaba. To haka suka yi hatta wannan suhba da a sayyidina Abubakar ya yi shine hatta wato.